Alhaji.
Ba yanda za a yi ku jawo min musiba ina zaman zamana da iyalina a garin nan. Haka kurin daga bakunci ku zo nan ba ku matsuguni shikenan kawai sai ku ja min bala'i.
Alhaji, ka yi haƙuri.
Kowa yana neman ya dinga ganin rashin girma na ko a nema a cikin mutunci.
Ka yi haƙuri dan Allah, ka yi haƙuri, babu da inda za mu je.
Ai babu wani magana. A'a, magana ta ƙare zaman ku
Babu da inda za mu je, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, ka taimaka mana kamar inda Allah ya taimaka maka.
Ga ragowar tsummokaranku ku tattara ku ninki. Ku tafi. Kin gane ko? Yawwa, magana ta ƙare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau mun ga rayuwa Alhaji, dan Allah kar ka kulle, kar ka, ina za mu kwana.
Allah tattara ku yi, ki ɗauka ku fita daga waje. Ki ɗauka ku fita daga waje.
Alhaji, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Ganin tsufanki ne fa yasa nake da tuni waje zan watsa su. Da tuni waje zan watsa su ba.
Ba mu da inda za mu je.
To ni ma na gaji. Dama ai ba biya na kuke yi ba ko? Dan ma dai kan zo bai lada na ne ba na so in miki gori.
Lada kake samu, ka yi haƙuri ka ba mu.
Ai to kuma daga neman samun lada ni kuma a ci min mutunci.
Ni fa ɗan Alhaji kana ban mamaki. Yanzu da aka kawo wannan kes ɗin, na gaya maka da yadda muke da honorable. Shi sa ban so a ka wahala ba. Ka yi bayani ɗan Alhaji tun muna shi da juna me ya faru.
Kai waye? Daina wahal da mutane.
Magana ta wuce.
To wai me kake so na gaya maka? Ƙarya kake so na ma? Tun jiya ka tambaye ni, na ce ma ban san yarinyar nan ba. Me kake so na gaya maka bayan wannan?
Kai za ka ci ubanka ba. Yaya ana lallaba ka kana mutane tutsu kaga akan wannan abin aka ɗaure ka har yau mutana da kana ɗaure.
A ofisa, akan me za ka zagi ubansa?
Sa. Hmm? Sorry sir. Sorry sir.
Kaga, ofisa, ji mana.
Okay sir.
Ofisa, ɗan gidan honorable mai adashi ne.
Sir. Ah, wannan
Kuma gobe uban zan je mu gana da shi ya dawo gari.
asha asha.
Kaga in ka ɓarar min da gari, billahi lazi la ilaha illa za mu yi rashin mutunci da kai.
A ka ce na yi ɓarin zance.
Ah, to yanzu idan ka fusata yaro ya zo ubansa ya gaya wa ubansa mun zazzagi ubansa, to mai gari ya waya?
Na yi shiru. Zan gyara harshe na duk da dai kaɗan ake samu amma zan damu.
Me kace?
Zan ce.
Ɗan Alhaji, ɗan Alhaji, abin da za a yi yanzu shine a honorable ya dawo. Mun yi waya ya ce min ya dawo na zo ofis gobe in gan shi. To ba ni da ikon cika ka tunda kaga ogan namu ma bai gari.
Ƙwarai kuwa.
Da haka yanzu zan sa a mai da kai. Za a haɗa ka da wancan mai kanti Karibu.
Ƙaribu.
Za ku zauna. Amma kar ka ji komai, Karibu ne zai ɗauki laifin don ubansa. To idan na mai da laifin kan Karibu, ka yi firi.
Haba, abin da nake gaya maka kenan. Ina son tambaye ka, honorable din bai dawo ba. Ka bar ni a nan sauro yana cizo na. Na gaji da wannan wajen naku. Haba da Allah.
A na ce maka ya dawo. Amma ka yi haƙuri. Za a mai da kai sel. Ofisa, kai shi sel.
Sa, kar ka damu ɗan Alhaji. Sai a samu musu
Idan ka mai da shi ka siyo maskito guda daraja da Alaji yau a sa musu maskito.
ba damuwa.
Tashi, tashi kuje, da Alaji.
Kar ka damu. Mu je cikin ka.
Ka je mana, ai ba dole sai ka sa ni a gaba.
Tashi kuje. A'a, dole ne wannan ka'ida ce, jika, jika da Alaji.
Mu je mana, ai doka ce ta aiki. Bar gani na a haka.
Ka aiki da ƙananan mata.
Kofur, na fa ce ka bi abun nan hankali.
Ba damuwa.
Iska. Kai ɗan Alaji bi wannan fingigin a hankali. Shafin hannu ne da shi billahi lazi. Yanzu ka fusata shi ya mare ka sai a ce barin mota kai.
A ce wannan kes ɗin har yanzu an kasa ɗaukan wani matakin da ya dace. A bani yaro tuntuni ya gagara, kuma kai ka san cewa ina da hanya a sama, duk yadda nake so haka za a yi min, amma ku kun tsaya kuna ta walakeluwa da maganar.
A'a, yalla bai ina magana sama. Ai zuwa ne in gaya maka ni ma din na gama. Wato abin da ya faru, dama can tsohuwa ce ta yi min gaddama. Wato tsohuwa ce ta yi min gaddama ɗan abin da ka bayar nai da ita ta karɓa tsohuwan nan da gaddama.
Ta ƙi karɓa. Sai na biyo mata ta bayan fage. Ba gidan da take ciki ba, ai yanzu unguwar ma na sa an kore ta.
Har ka sa na ji daɗi a raina wallahi. Da tuntuni haka aka yi, ai da yanzu maganar nan ya wuce.
Ai an gama komai.
To yanzu me ake ciki da na ƙarshe?
Kuma ranka ya daɗe. Wato kes ɗin na fa gangara shi ne zai koma kan wannan mai shago na kusa da shi. Wannan mai shago da shi da ubansa su za su ɗau kes. Kuma su zan maiwa da kes kansu.
Masha Allah.
Ai wato ranka ya daɗe. Da Allah ya sa ni ne kai. Da tuni ma na sa an wulla ta lahira. Ai da kuɗin hakan ka biya ma da zuwa yanzu ka ji an yi bakwai ɗinta don ba wani mutunci gare ni.
Kai, ban gane ba.
Ofisa.
Na?
Ina ka samu wannan uban zancen?
Kai. A yana bayan haƙuri. Wato shi gyatumarsa ba ta farsa masa baki ba ne. Kai, haka muka yi da kai.
Sorry sir.
Ina, me na ce ka je nan za mu gana da wannan rabu.
Ganin haɗin.
Ban gane ba. Ka ga wannan mutum bakinsa ba ya tuliyarsa. Billahi lillahi. A yalla bai. Ai abin da za a yi, kana ji na? Ai na gama komai. Ni zan kawo yaro har gida.
Abin da nake so.
Zan kawo shi gida saboda ita ma madam ba ta gudu.
To ko in haka ta tabbata, to kai ma ina tabbatar maka da cewa za ka ji naka da.
Ai kes ya mutu. Yalla bai, kes ya mutu.
Yanzu kuma wannan account ne.
Yawwa.
Wancan.
Yawwa, yalla bai.
Sai na ji ka.
Kes fa ya mutu.
To masha Allah.
Eh, ina mai tabbatar maka na kashe kes.
Ci gaba, ina jinki.
Da ba abin da ya faru kenan, kuma da muka je asibiti ba, da result ya fito, an tabbatar da abin da na faɗa. Daga baya, da farko 'yan sanda sun yadda, daga baya kuma suke neman su murɗa zancen. Don a yanda nake gani ma za su iya cewa ni ne wa kaina idan da da hali. Kuma duk da haka, wannan halin da muke ciki, gidan da muke zaune, suka haɗa baki da 'yan sandan aka sa mai gidan ya kore mu daga cikin gidan.
Kore ku kuma?
Saboda ɗan sandan da kansa ya kawo min kuɗi, wai in je police station in janye magana. Na ce ni kuma ba zan yi ba. Har na mare shi. Ba zan janye magana ba. Saboda aka zugo mai gidan ya zo ya dinga mana watsi da kaya. Kuma sannan gashi mu ba mu da shi, ba mu da komai, da nan muka dogara.
Idan baka da kuɗi, baka da wata ƙima da daraja. Amma na tabbatar da cewa idan kes ɗin nan ya faɗa hannun mace, ina da yaƙini a raina za ta iya bakin ƙoƙarinta domin ƙwato wa 'ya'ya mata haƙƙinsu, don ita ma tana ɗaya daga ciki.
Ya kwashe kayana, ya zubar mana, ya ce mu fita mu bashi waje. Da aka zugo shi cewar mu bar masa gidansa. Muka bar masa gidansa. Yanzu ba mu inda za mu, ba mu da abin da za mu kama ya. Amma taimaka mana in ya ce mu zo mu zauna. To gashi mun zauna, ga wulaƙancin da ya biyo baya. Shi ne muka zo a taimaka mana kamar da Allah ya taimaka miki. Taimaka mana dan Allah dan Annabi ki taimaka mana inda zan samu mu kwanta ni da jikata, ba mu da wurin da za mu kwanta yanzu.
Baba, na ji bayananku. Amma irin wannan kes ɗin yana da buƙatar bincike. Ina nufin bincike ta ɓangare biyu. Da ɓangaren ku da ɓangaren shi wanda ake zargi.
Ƙwarai.
Sannan kuma zan je police station ɗin.
To.
Zan je a bani dukkanin bayanan da suka ɗauka da binciken da suke yi akan wannan kes ɗin naku.
To.
Insha Allahu rabbi.
To.
Ni kuma na miki alƙawarin zan tsaya muku. Iya gaskiya ta, Ya iyawata.
Na gode.
Ki ɗan bani lokaci kaɗan. Zan ƙara neman ku.
Bi Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama lafiya.
Ke kuma ki yi haƙuri, kin ji? Ƙaddarar ki ce. Ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddarar ki. Allah zai kawo miki mafita insha Allah.
Ok, ina jin ki.
Sunana Barista Huwaila. Na zo ne daga hukumar kare haƙƙin ɗan Adam. Ina buƙatar ƙarin haske akan kes ɗin wannan tsohuwar da aka wa jikar ta fyaɗe. Domin kuwa ni ce zan tsaya musu a kotu. Ina da buƙatar dukkan wani bayani da ya shafi kes ɗin wanda kuka bincika.
To alhamdulillah, na ji daɗin zuwanki. Domin zuwanki ya ma ɗan tada ni kwana biyu ban samu na zauna ba, abubuwa sun mana yawa a ofis. Kuma ban ma tuntuɓi su wanda suke kaiwa da komowa akan kes ɗin ba, balantana in ji ina aka kwana. Ina ganin duk da dai ba mu gama bincike ba, muna kan tattara bayanai. Amma duk da haka zan haɗa ki da su sai su ɗauko miki fayil kes ɗin. In aka ɗauko kika duba abin da za ki duba, in ya so sai ki ɗan ba mu lokaci kafin mu tattara dukkan wani bayani. Amma wannan zuwan naki ya bani dama in sake ma jin yaya aka yi ba su sun mun bayani ba. Amma duk da haka, duk da ba mu gama bincike ba, idan ba damuwa kina da muradin haka zan iya haɗa ki da su a ɗauko miki fayil kes ɗin ki ga abin da za ki gani. In ya so idan mun gama tattara dukkanin bayanan da muke nema, to sai mu ga yadda za a tura su kotu.
To ba damuwa, hakan ma na gode.
Aha, ai mu ne da godiya, ai ku ai abokan aikin mu ne. Wani abun idan mun gaza dole sai da taimakon ku, kamar yadda kuma kuke taimaka mana wajen tashi, ko ba gaskiya ba? Ai da mu da ku duk ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Ina godiya ƙwarai da gaske. Bari a kira su. A kai Rufai! Wai kai, ya ake ciki ne game da kes ɗin dattijuwar nan da jikarta?
Eh, ai dama ranka ya daɗe kusan yallaɓai ai komai ya kammala. Ai wannan yar tafiyar da kai ce zuwa Kaduna ta sa ma baka ji ni ba. Eh, komai ya kammala wato.
Amma kai, ko ma menene da ka kammala komai, ai ko a waya ne ya kamata a ce ka gaya min ka kammala komai, kuma da na dawo ka kawo min kes ɗin, ba sai na zo ina tambaye ka ba.
A dama tashi na yi yanzu ma da ya je ai shirin zuwan nake. To kuma sai na je in siyo dambu. To dai da na siya shine na zauna da na kammala shine na ce wurin zai.
Ina jin ka.
Eh, to abu ya kammala gaba ɗaya. Wato a binciken da muka yi, yallaɓai, mun gano cewar wannan hatsabibiyar tsohuwa ai tsinanniyar tsohuwa ce. Saboda gaba ɗaya ta karkata kes ɗin, ta karkata kes ɗin, ta ɗora wa wani mai akwai. Wato yaron da ta zo take magana a kansa, na fahimci cewar ta ga babansa honorable ne, uban yana da ɗan samu, don haka take karkata kes ɗin kansa. Akwai wani matsiyacin mai trader a kusa da inda abin ya faru. Shi ne Ummul aba'isin komai na.
Kai, kai,
Sa.
ɗan sanda ne kai ko alƙali? Na ce ɗan sanda ne kai ko alƙali?
Eh? Sa, ɗan sanda ne.
To amma shi ne kana jami'in tsaro na ɗan sanda, abinda doka ta baka dama shine ka yi bincike. Sauran bayani ka miƙa alƙali ya duba bincikenka da abubuwan da ka samar, alƙali ya tabbatar da abin da ya fahimta. Amma ba kai ba, kai ne zaka ce wane ne mai laifi ko an yi kaza, me ya kai ka? Kai, to bari in gaya ma.
Na'am sa. Mhm.
Ba na son zancen banza. Bari in gaya ma, neman naku da nake, ina son in gaya muku cewar wannan kes ɗin dattijo nan ta tafi hukumar kare haƙƙin ɗan adam, kuma sun ɗaukan mata lauya. Kuma lauyan nan nan inda kake a zaune nan ta zo ta zauna. Tana buƙatar a tattara komai a miƙa kotu domin su ga yadda za su yi. To yanzu mun yi da su tun da ba kwa nan a ɗazun. Goben Allah ya kai mu ƙarfe 8 ka tabbata duk wani bayani kamar yadda tun da ka ce ka kammala komai ka haɗo komai Za zo su haɗu. Kana ji na ko?
Okay sir. To shi kenan sir.
Yawwa.
Eh, wato da yake dama to shi kenan ne.
Ko baka ji abin da ce ba ne?
A na ji, na ji, na ji, na ji, na ji sir.
Oke oke kake.
To sir. To da yake na ba da bailin
Belin wa?
A'a, shi suspend ɗin na farko na ga kamar bai da laifi. Shi sa sai na ba da belinsa, sai na riƙe mai laifin. Shi muna tare da shi a nan cell.
Kai.
Na amsa?
Kai yanzu kai ƙarfi a wannan hukumar da za ka ba da beli, kes nawa ne yana gabana ba tare da na sani ba?
A'a sa, malaria na.
Dala kai, saurara mun. Bari in gaya ma. Duk inda yaron nan yake da ka ba da belinsa, ka tabbata ka dawo da shi.
To sir.
Ka tabbata ka dawo da shi, ba ruwanka da batun magana ba da beli, ka tattara komai da komai da takardu da ɗan adam, ka tattara, ka tabbatar gobe mun haɗa komai mun tura kotu.
To sir.
Kana nema ka ɓata mana sunan aiki, wallahi ku kiyaye ni. Wannan fa ina ɗan ɗaga muku ƙafa ne. Duk abin da za a sa kowa a police station ɗin nan zai yi aiki hankali kwance, amma ku duk aikin da za a sa ku sai mutum ransa ya nemi ya ɓaci. Kuna nema ku jawo mana ɓacin suna. Ka samu sutura, ka samu rufin asiri. Kai yanzu ma in banda ma aikin ma ya zama aiki, kai baka ga yanda kake ne, baka ga yanda Allah ya yi ka. In ba dan wani dalili ba kai a baka wannan uniform din. Duk abin da hukumar 'yan sanda za ta yi na mutum ɗaya ɗan iska, kai na mutum biyu take maka, baka kallon wannan abun. Amma ba za ka tsaya kai aiki ba har ka riƙa tsine wa tsohuwar mutane. Tashi ka bani waje.
Sai oga. Wato oga, kar ka ga yadda kai kyau da kujerar nan.
Ah, ai a jikin ne. Wallahi tallahi a jikin ne.
Ai na gaya maka. Ai ko mai kujerar baya cika ta haka.
Shi ɗin banza. Ai ina gaya maka. To shi kaga yana dacewa da gurin haka?
Ai da ka ce mun kana nan in same ka nan akwai magana, na ce to yadda aka yi oga ta waru.
Ai a jikin ne. A jikin ne.
Ye?
Ai ba banza ba. A duniya babu abin da nake da buri. Ni dai in ga tutocin da guda biyu. Billahi lazi aka faɗa ta.
Sai oga, Allah ya ba su bi.
Amin, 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 na gode. Dama ni jira nake Ubangiji ya kai mu lokacin da ture shi in zauna.
Shi da magana.
Ka san me yake damuna? Ai kwatsam sai kira ni
To,
kafin ya fita.
wani abu ne faru?
Sai caye da ni baya ta haihu.
Sha.
Ai kashi ne yake neman ya kwaɓe mana.
Ta haɗe mana ko ta haɗe mana?
Ban gane ya kwaɓe min ba. Ba tare da kai ake yin komai ba.
Ba komai ba dai oga, wani dai.
Magana ce ta tsohuwan nan mai awara.
Eh.
Wannan kes dai da muke kula da shi.
To, na ji na. Dattijuwa mai jika na.
Awara. Sai yake gaya mun wata lauya ta zo daga hukumar kare haƙƙin ɗan adam tana bincike a kai. Ka ji yadda hanta ta buga?
Ye?
Shikenan ina ya Allah ba mai Allah, wai magana ake ta wai za a zo da ni da kai da shi za a zauna a yi wannan mata bayani.
Ka daina sa ni ga ka dai kai harkar nan fa.
Ban gane ya kan nan ba, wai me ban ci da kai ba ne ne. Ka riga sa mun jaye, ba na son rashin mutunci. Na ga me ba a yi da kai ba. Bari ka ji. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Aka neman sai ka tafi.
Eh?
Eh mana. To
Kura da shan bugu gari da shan.
ban gane kura uban ba tare aka ba mu kes ɗin ba. Aka ce mu kula da shi.
Eh, mu kula da shi, amma kuma kai da kanka kake kula. Inda kana kula da ni da kake kula da kanka ba na zauna haka ba.
To.
Sorry ba.
Eh, a'a, na san yadda zan biyo kuma. Na san yadda zan biyo kuma.
Eh?
Eh.
Ba dai kafar ungulu ba a nan.
Eh, na san yadda zan biyo.
Sorry, sorry.
To yanzu a gaban sa ɗin ma in ya zo haka zaka ce da ni, eh?
Ni na isa ga yadda ai ni da kai ne.
A'a.
Ni na isa.
Yanzu ma akwai wata 300 fa da nake shirin baka.
Yau, yau, ai.
In mun tashi daga nan. To, amma sai an karɓan canjin can.
Ai matsala ne ni oga, sai a karɓi 3,000 a ban 300, ai kaga an yi hawa ba haɗari.
Amma ha babba ha ƙaramin bana lakata maka?
Na ga me aka yi ma da wanda ba da kai ba. Ha?
Na ɗan lasa, kar ka manta fa oga, yanzu nan gidan dattijuwan nan da aka je kuɗin nan dumus ka bata, ta ce ba za ta karɓa ba. Nai ne da ke a ɗan bani da kauri haka kaɗan ya fita mun.
Masu kuɗin na mayarwa fa. Masu kuɗin na mayarwa. Na maida masa abinsa. Ka san ni ba cika son haramun ne ba. Na ɗauka kuɗinsa na maida masa.
Faɗa wa kaji zabi tashi suke.
Eh?
Eh, na ce eh, a bai haba oga. Na san ka fa oga.
To, don haka ba na son shaidar sa. To, a jimana bakin ka ƙanin ƙafarka. A wai da ma kake ta maganin na karɓi kuɗi, kai kaga sanda na karɓa? Ya mutane za su riƙa shaidar zir?
Ai sanin hali.
To ban karɓa ba, ban ci komai ba.
Yanzu mu a ban 300.
Zan baka, muka fita na karɓi canji. Yanzu ai ya ce yau ba zai zo ofis ba. Ya ce yau ba zai zo ofis ba. Eh, sai gobe. Yana gama gaya min hantar ƙirjina ta kaɗa. Na ce to.
In ta tashi fa oga za ka sha wuya.
Zan sha wuya kuma? Za mu sha wuya dai. Ka riƙa sa mun jaye.
A to ai gidogan duk kai ka buga ta.
Allah tashi ka tafi. Ka tashi ka tafi.
To kun ba zan karɓi 300.
Ka tashi, wannan matar da muke siyan abinci. Ka ce mata eh, ka ce mata canji na 300 ta baka. In ka ci ai dai ka ci.
Eh, amma dai in ci da kauri.
Kuma a kuɗin uban wa ka ci ko a kuɗin albashi na nake cire an baka? Eh. Abu sai ka ce mai ƴan lisuwa in ka ci ma wai san ka ci.
A'a. Ofis ɗin naku nake shirin zuwa sai ga kuma kun zo.
Eh, ai dama muna tashi ni da ofisa na ce ai mu wutar da ke. Ai mu tafi ofishin naki kawai. Saboda ba ma baki ki ta zariya ba. Kuma ki kes an gama komai.
Inda ba aya barki ki ta kara kaina ba, a gara a sauƙaƙa miki.
A'a, ba komai. Ai duk cikin aiki ne.
Haka ne. Tun da dama aikin ga duk aikin mu iri ɗaya ne. Wato a can ofis an san ƙwarewa ta aiki. Shi sa aka yi handling ɗin wannan kes ɗin hannuna. But unfortunately sai na tadda kes ɗin ma is small case.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
A na bibi kes ɗin sai na gano yaron da su suka so su ɗora wa laifin wannan abu da ya faru. Yaron bai da laifi.
Ƙwarai ƙwarai.
He's innocent kawai. Amma saboda ubansa da ɗan danshi-danshi sai aka so a karkata abun. Don haka da na gano wannan sai na matsa kora, sai da na gano mai laifin wani mai kanti ne daga gefe. Ashe ɗan banza shi ya aikata abun.
Ƙwarai ƙwarai.
To yanzu yana hannu, yana cell, ko ruwa ban sa an bashi. Amma shi wancan mara laifin already na sa a ba da belinsa.
Ƙwarai.
Saboda he's innocent.
Inda oga ya gano mai laifi sai ya sallama wancan.
Eh, yauwa. To don haka yanzu shine na ce na ma sauƙaƙa miki komai. Abin da nake gani ranki ya daɗe kawai ki je ofis. Ko ina nan ko bani nan, in kika je kanta da kin ce kes ɗin mai kandi da ya laifin za a ɗauko miki kes, file case. Kawai a baki ki ganganta ki tafi kotu.
Ai oga ƙwararre ne.
Shekara ta 27 ina wannan harƙalla.
Ƙwarai ƙwarai.
Yauwa, don haka ba jihar da ban zauna ba.
Ya gama miki komai.
Kina zuwa ki gabatar da shi ƙwaram.
To shikenan, na ji bayani daga bakin ku. Sannan kuma wannan bincike da kuka yi, aikin naku ɓangaren kuka yi. Ni ma a yanzu ina so zan yi nawa aikin. Kun ga ya zama dole na je na zauna da IPO ɗinku domin na samu fayil ɗin binciken da kuka yi na wannan kes. Eh.
Yake ba zama yake ba. Shi kwata-kwata bai san komai a kesan ba. Ai mu ake bari da aikin ai.
Kuma ya yi handling da mu. Yawwa, saboda akwai 'yan lam'a ne kin ga ba sai kawai oga ya gama komai. Ya haɗa duk bayanai.
Ya bar min aikin na gama komai, yanzu na tattara komai da kin je ki karɓa, in ma kin je ba san wani abu kawai.
To yanzu kai kaga hakun saki mai laifi ko?
Daman bai da laifin komai shi. Mai laifin yana sel an ban na na sa an daka shi.
Ok.
Eh, mai laifi na hannu.
To yanzu a bincike na dole shi ma sai na bincike a kan shi.
Sai na bincike ta kowane ɓangare. Dole kuma sai na mallaki wannan files ɗin. Na duba na ga me ke tafiya. Tukunna mu san me za mu je gaban kotu da shi. Babu yadda za a aikace wai kawai in je gaban kotu ya tsayawa. Ba zai ba yiwu ba ne. Wannan aiki na ne zan yi, kuma kun yi naku, to Allah ya taimaka.
Ranki ya daɗe. Kar ki wahal da kanki. Abin da nake baki shawara a matsayina na ƙwararren ma'aikaci, na fa gama miki komai. Zirga-zirga kina mace ba taki bace. Shi sa na tarkace komai a fayil na tarkata miki. Dan ma kan in ce na ɗauko fayil ɗin ne a ce ni na kawo miki, da ni zan kawo miki.
Yawwa oga, ai mata bayani yadda za ta fahimta.
Eh, na gama komai.
Ku tashi.
Eh?
Na ce ku tashi. Ku tashi ku fitar min daga ofis.
Ba ta matsa.
Officer, mu je.
Ta matsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina jin ki.
Da ƙarshe dai a binciken da na yi, na tabbatar da cewa jami'anka suna ƙoƙarin ɗauke wannan laifin akan shi mai laifin su ɗaura shi akan wanda bai je bai gani ba. Sannan kuma abin baƙin ciki na biyu shine jami'anka sun je sun samu wannan tsohuwa domin kuwa suna neman ta ba su haɗin kai ta karɓi cin hanci domin su rufe wannan kes. A tunanina a matsayin ku na jami'an tsaro masu kare haƙƙin ɗan adam, masu yaƙi da cin hanci, bai kamata a ce ku ne za ku ɗauki cin hanci ku kai mu baiwa Allah ba domin tana neman ƙoƙarin ƙwatar haƙƙi.
Kai. Ah, ranki daɗe. Da farko dai ina godiya saboda kin nuna min ƙwarewa. Domin inda ba don ƙwarewar da kika nuna ba, wannan matsalar ta waɗannan mutanen ɗaukar ta zaki sai dai in ga an turo min zungure da takarda a rasa yadda za. To na gode da kika bani dama. Kai.
Sorry sir.
Wallahi. Wato saboda wannan abin da kuka aikata shi yasa Dauda yake shigowa ko? Kuma kuna tsammanin wannan abubuwa da kuka je kuke yi za ku samu wata kariya daga gare mu? Ka san na daɗe ina ja muku kunne ko? Wallahi daga yau za ku san kun yi abin da bai kamata ba. Da farko da Allah ina son ki bani dama zan detain nasu. Za kuma mu dakatar da su daga ansa sunansu na jami'an 'yan sanda. Aikin ɗan sanda ya yi nan ko kun yi nan?
Sorry sir.
A ba wani magana sorry. Ɗan ke daɗe. Ki yi haƙuri. Kuma za mu baki dama. Wannan kotu za ki tafi don kare wa'incan bayan Allah. To ki kai kuka gaban alƙali. Duk laifukan da suka yi na yunƙurin ba da cin hanci, da yunƙurin lalata kes ɗin da suke da ruwa da tsaki a kansa, da yunƙurin ɗorawa wani mara laifi laifi, da ƙoƙarin sallaman mai laifi don wata biyan buƙata tasu domin a hukunta su, kuma mu ba za mu bari ba. Ina gaya maka. Yau raka.
Sorry sir.
Kai Allah gafara can. Wa za ka yi sori? Cire wannan hular. Ni za ka wurgowa? Allah wata ran na ke lalace wallahi. Dan ke daɗe za mu ajiye su a sel lokacin da kuma yake buƙatar yin wani abu akan sai a baki su.
Godiya nake yallaɓai.
A'a, ni ne da godiya. Na tabbatar miki da cewa kin ga wa'annan barinsu a cikin hukumar 'yan sanda ba ƙaramin illa ba ce. Wannan abin da kuke yi ba a ɗauke ku akan wannan abin da kuke ba. Ba kuma a ɗauke ku Dan mu da muke ciki muke iya bakin ƙoƙarin mu ku riƙa jawo mana zagi ba. Ba abin da zai hana ni kaina tun daga nan ba hukunta ku ba, kuma dole zan sanar da mai gida ga abin da kuke. Allah ki haƙuri.
Sorry, sir.
In ka ƙara ce mun sorry, Allah sai na tashi na sussurfa maka mari.